To fa, Gfresh da amaryarsa sun je birthday ɗin 'yar Sadiya Haruna. Ibrahim Sinana ya yi magana a kan Rahama Sadau da Bash Ƙaya. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin, wato Gfresh Alamin Kano State Material, ya je birthday ɗin 'yar Sadiya Haruna tare da matarsa, inda mutane suke ta cece kuce akan birthday ɗin da ya je, inda ake cewa yanzu Gfresh mijin aure, matarsa matar aure, sannan Sayyada Sadiya ita ma matar aure. Mutane da yawa suna cewa dai akwai lauje cikin naɗi, domin kuwa a yanda suka rabu da Sayyada Sadiya Haruna ba kowa ne ya tunanin Gfresh zai ƙara zuwa wajenta ba. Wasu mutanen kuma suna cewa ai dan a ƙullata Alpha Charles ake yi. A dai cikin faifan bidiyon ne muka hango Gfresh ya ba wa 'yar Sadiya Haruna kyautar 100,000. Sannan muka ƙara hango wani faifan bidiyo Sayyada Sadiya Haruna tare da amaryar Gfresh, wato Maryam. Masu sauraron mu, ba zan je cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku, amma ya Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Support my daughter also with 100,000 naira. Amarya, kawo 100,000 a cikin jaka, kawo, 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 kawo. To Khadija, to Nana Khadija.
Oh, let's open it. Let's open it. Let's open it. Ah, oh my God.
Hey. Oh. Thank you. I love you too.
Thank you. Oh my God. Thank you so much.
Yes.
Amaria, thank you.
She deserves better than this.
Oh my God. Thank you so much.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Ibrahim Sinana ya yi magana akan Bash Ƙaya da Rahama Sadau. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin kuma shahararren ɗan Kannywood, wato Ibrahim Sinana, ya fito ya yi magana akan abin da Bash Ƙaya ya yi akan Rahama Sadau. A gaskiya dai Ibrahim Sinana ya bi bayan Bash Ƙaya, domin kuwa abin da Bash Ƙaya ya faɗa ya yi gaskiya. Domin kuwa maganar da Bash Ƙaya ya yi, Ibrahim Sinana ya ƙara maimaita ta, inda ya ce a lokacin da ta dawo ya kamata ita ma a shirya mata wata ganima, domin kuwa Indiyawa su gani su san cewar yauwa tana da daraja. Amma kuwa da aka tashi tana dawowa aka fara tsine mata maimakon a mata tarba. Sannan ya ƙara da cewa abin da yake cutar 'yan Kannywood suna da baƙin ciki, domin kuwa ba sa son ci gaban wasu. Sannan ya ƙara da cewa shi dai a rayuwarsa yana so ya ga Nafisa Abdullahi da Rahama Sadau, domin kuwa suna burge shi, domin kuwa ko zagin su za a yi ba za su taɓa ramawa ba. Masu sauraron mu, ba zan je ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Bash Ƙaya nawa, bash bash. Wallahi ina duba bidiyo sai na ga saƙonka. Bash bash.
Bashi, na yarda da ƙwaƙwalwarka, kuma na yarda da hangen nesanka. Na yarda da tunaninka, na san kai mutum ne mai kishi, mai son kaga cewa masana'antar Kannywood ta yi gaba. To amma matsala guda ɗaya ce, Bash Ƙaya. Irina ne kai a Kannywood ɗin. Ka san abin da san nake nufi da irina ne kai? Talaka ne, talaka ne kai irina. Shi sa mu muke da irin wannan tunanin, yawancin tunanin ci gaban Kannywood wani ikon Allah sai ya sa a ƙwaƙwalwa irin tamu ta talakawa na Kannywood. Shi sa kake ganin idan mun bijiro da magana, in mun bijiro da magana sai ka ana cewa hasada ce ko kuma ta gama ƙari mana. Yanzu ka duba kamar da kai magana da kai akan Rahama Sadau. Ai kawai kai haƙuri. Allah da ya halicce ka a society ɗin Arewa, a Arewa ma a Hausawa. Kaga wannan abin a duniya, wannan abin ƙwaya ɗayan nan, kar ka daɗa kar ka matsa ko ina, shi yake kashe mu. Menene? Baƙin ciki. Yanzu inda wani yaren ne ko wata ƙabila ce, da za su yi proud, za su yi proud da Rahama Sadau duk inda ta ji. Yanzu kamar yadda ka faɗa, ai gaskiya ne, lokacin da aka san za ta zo, mu je mu tare ta a airport, mu da fifi mu ta, tunda duk inda muka keta mutane za su biyo mu, a ga dubunnan mutane mun tare wannan baiwa Allah. Su kansu Indiyawan za su san cewa yarinyar nan yas wata ce. To amma ba abin da muka iya sai dai tsinuwa da bakin mu. Kuma bari in gaya ma wani abu ɗaya, Bash Ƙaya, wanda baka sani ba. Duk wanda zai zagi Rahama Sadau, in wala ta sa kaya ne, wala zai kira ta 'yan iska, wala zai kira ta wala, duk sun fita. Ban taɓa ganin masu tsine-tsinen 'yan iska irin mutanenmu 'yan Kannywood ba. Idan ka ga ɗan Kannywood ya fito ya ɓata mutum, ya tsine mai wai akan ba dan komai yake tsine wa ɗan uwansa ba, ba dan Allah yake yi ba, dan mutane su yabe shi, a ce wannan shi na gari ne ko na kirki. Mu kuma duk abin da zai fito daga wannan bakin namu muna faɗansa ne huha daga ƙarƙashin zuciyarmu. Ni wallahi yanzu ido na biyu so nake ni in ga ido na in yi yar tabu. Kaga yaran nan guda biyu, ina son ganin su, Rahama Sadau da yarinya nan Nafisa Abdullahi, saboda ni a duniya suna burge ni. Saboda muddin za a ringa zagin ka, kana sauraron zagi, kana mai da martani, you are not going anywhere, ba inda zaka je. To mu kuma haka Allah ya yi mu a Kannywood, haka Allah ya yi mu a Kannywood, ba mu da komai sai bakin ciki. Mu ma abin da yasa kaga muna fitowa muna zage-zage, muna gaya musu gaskiya hoha ba sa tanka mana, saboda sun san ba abin da za su samu a jikin mu. In ka biya ta nima dan, in ka biya ta nima ni sai an daina kallon fim ɗinka wallahi. In kuma ka fiye takura min, dama na riga ka sanin Kannywood ɗin, na riga ka sanin farinta, na riga ka sanin bakinta, na riga ka sanin iskancinta, na riga ka sanin duk wani iya shegenta. Mu in ka fiye takura mana, dama ba mu aje komai a Kannywood ɗin ba, sai mu uwar watsi da kowa zai ga. Wallahi in na ga dama sai in jawo mu irin mun muka fiye takura mana, sai mu uwar watsin da kowa zai gane gidan ubansa. Shi yasa kake ganin ba sa sauraron irin maganganun mu, sun fi so su ringa zunguro irin yaran nan, irin su Rahama Sadau, Ali Nuhu, saboda su ne wanda suke da abin yi a Kannywood ɗin. Mu kuma kaga irin yaran nan, in aka taɓa su, in aka taɓa mana irin wa'annan mutanen mu, irin su Ali Nuhu, irin su Rahama Sadau, irin su Nafisa Abdullahi, wallahi ba za mu bari ba. Kuma daga yanzu bari in gaya ma, Bash Ƙaya nawa, babu wani producer ko director ko kana can kana wai kana ganin kai wani ka samu wani office, kai jan wuya ne, ko kana ganin kana da madafan iko a harkar Kannywood, ka fito kana aibata mana yan yaran da suka yi gwagwarmaya duniya ta san su, ka ce wai zaka aibata su sakamakon sun yi wani abu, ka je ka ji da naka bayan mun san sirrinka. Duk wani ɗan iska da zai fito ya ce zai zagi wasu daga cikin yaran da suke gwagwarmayar duniya ta san Kannywood, Mun fa san asalin, mun fa san sirrinka. Mun san lokacin da kake shaye-shaye, mun san lokacin da kake biye-biyen 'yan mata, mun san lokacin da zaka biyo ka ci wannan, ka ci wannan, ka ci wannan, duk mun sani. Kai, in aka takura mana fa, wallahi in aka takura irin wannan, sai mu buɗe aiki. Wallahi sai mu buɗe aiki. Amma mu fiye nan ba damun mai ba. Ni sai cuccusa wanda ya ƙirƙiri Kannywood ɗin ma a zagi wallahi. Yara suna nema su kai mu ga gaci, duniya ta san mu, a ringa jawo mu, amma mu da yake ba mu da komai sai baƙin ciki, nema ake a ringa criticizing ɗin yaran nan.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa G Fresh Alamin Kano State Material da amaryarsa sun je birthday ɗin 'yar Sadiya Haruna, inda wannan abu ya tada ƙura social media. Domin kuwa ba a taɓa sanin G Fresh zai je wajen birthday ɗin 'yar Sadiya Haruna ba, kuma ma tare da amaryarsa. A take a wajen dai muka ga G Fresh Alamin ya ce wa amaryarsa ta bashi 100,000 nan ta cikin jaka. Ai kuwa sai ta fito da ita ta bayar, aka ba wa 'yar Sadiya Haruna. Sannan kuma kun ga wani faifan bidiyo inda muka hango Sayyada Sadiya Haruna da matar G Fresh a zaune. Sannan kun ji cewa Ibrahim Sinana ya yi magana akan Bash Kaya da Rahama Sadau bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin kuma shahararren ɗan Kannywood, wato Ibrahim Sinana, ya fito ya yi magana akan Bash Kaya, domin kuwa yana bin bayan Bash Kaya sabida abin da ya yi gaskiya ya yi, inda ya ce abin da ya kamata a yi a lokacin da ta zo, ya kamata dama a je a tarbe ta, domin kuwa 'yan Indiya su san cewar yauwa tana da amfani, amma da ta dawo sai aka fara zaginta. Sannan ya ƙara da cewa shi fa abin da yake ba shi haushi da 'yan Kannywood kenan, saboda ba sa son ci gaban 'yan uwansu. Sannan ya ƙara da cewa yana so ya yi ido huɗu da Nafisa Abdullahi da Rahama Sadau. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.